To, ina jin ki.
Wanda ya sa ka ga na aika kiranka ba komai ba ne. Alheri ne.
Ana cewa kina kira na sai na ji nan ɗina ya wani das. Kawai sai na tsorata, na ɗauka wani abin dan kin san ni ba wahala a ce na yi laifi. Na taɓa faɗa rijiya saboda ƙina da aka ce na ta da ƙura, shi yasa nake tsoron rayuwa. Amma dai lafiya.
Watakan na duba na gani ne mutuncin ɗa namiji yana da mata, mutuncin ƴa mace ita ma a ce tana gidan mijinta.
Allah sarki.
To shi yasa na ga ya dace duk wani abin da mutum yake yi a rayuwarsa babu abin da ya kai aure. Kaga na san halinka, ka san nawa, kuma tabi'unka da halayyanka duk sun burge ni. To shi yasa na ce bari in kirawo ka don mu daidaita sai ka zo mai maganan aure da kai.
To fa anya kwashe ma'u tsakani da Allah kike so na ba da wata manufa ba.
Ka yarda da ni. Ni duk abin da ka ga na yi, to wallahi tsakanina da Allah zan yi. Idan ko har ba tsakanina da Allah zan yi ba, bana fatan Allah ya bani ikon farta. Zuciyata a tsarkake take, ka yarda da ni.
To shikenan, ya kuka yi da Hajiya?
Eh, mun yi magana da ita. Da dai ta nuna min rashin amincewanta, amma dai da na zauna da ita na fahimtar da ita ta ce min to babu damuwa, Allah sa hakan ne mafi alheri.
To ni kuma gaskiya yanzu maganar da zan gaya miki, ba ni da niyyar yin aure domin ban ajiye ba, ba a ajiye min ba.
Ai na san da haka. Allah shi yake ciyarwa. Na san da baka da shi din, Allah zai rufa mana asiri. Ai shi zaman aure zaman ibada ne, zan iya haƙuri.
Ba damuwa, zan duba an gani abinda na shawara da zuciyata, dan ni ba a min karfa karfa.
Kuma sai ka yi shawara, aure ne fa. Allah shi yake ciyarwa, Allah ne yake ciyarwa.
To yan sarkin aure, sai ki zo ki kulla, sai ki zo ki daura auren.
Na san ai baka da shi, a haka zan yi haƙuri da kai. Ai aure ibada ne, zaman haƙuri ne.
Mun gama yawon baran mu da ke zaki zo wani a zo ai aure, haka kawai ake auren sagarram.
Ni zan yi haƙuri da kai ko baka.
An yi aure aure.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe ci da addini.
Abin da yasa na kirawo ka, ya kamata ka nutsu, ka riƙe maraicinka, ka riƙe ilimi, ita ce babban madogara a gare ka.
Lamarin ai ya canza.
Ba ka da wani abin da ya fi ilimi mahimmanci a gare ka.
Goggo, kullum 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 magana kenan, kullum magana a shiryu a nutsu, shiruwa da nutsuwa zuwa take, da shiruwa da nutsuwa zuwa yake.
To,
Kuma ina son nema in ga na samu wannan abin da kike so ki ga na samu, na tsinci kaina a ciki. To amma zuciyata ce, ita ce kullewa min zuciyata, batta da kin san zuciya batta da kashi.
haka
Ni yanzu ma aure kawai ni zan yi.
shi kenan, falillahi hamdihi, gara kai aure ko za ka daɗa nutsuwa. Ni alhamdulillahi Allah ya anshi addu'ata, ka yi auren ma. Allah ya taimaka. Ka samu wadda kake so ko?
Ga sanan ni so nawa suke ma, ni ina gudun su ma.
To ai addu'a ta ce. Allah Ubangiji ya taimaka kuma Allah ya daɗa shirya ka shirin addinin musulunci.
Ci da addini.
Gyaran fuska da wuya yake kuya tsuya.
Rayuwa yau ta rikice za ci da
Gardo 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 gardo.
rayuwa yau ta
Subhanallahi,
Ke?
da addini.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lamarin ai ya canza.
Ni kike wa tawizi?
Addini.
Haba dan Allah. Wannan wani irin tabi'a ne? Wannan tabi'an ba ta dace da kai ba. Ba shi da amfani, wani irin rayuwa ne wannan? Wallahi ba na jin daɗin wannan halin da ka ɗauka, wannan tabi'an ba ta dace ba.
Lili lili lo da raliyar danya.
Na shiga uku.
Zo mu je to. Zo mu ce ciki in baki wani sako, mu je ki ji.
Eh?
Eh, zan baki wani sako ne, mu je. Mu je.
Wani
A zan sauke miki sako ne, shiga mu je.
To.
Zan yi miki wani sako ne in kin ji. Yawa.
Ci da addini.
Ai ko kin mutu, ai zan ci gaba.
Rayuwa yau ta rikice za ci da addini.
Na shiga uku, sai ka ce ni jama'a.
Rayuwa yau ta ruɗe yana ci da addini.
Wayo, mamana.
Lamarin ai ya canza zai ci da addini.
Kira.
Komai in ka shuka a dole ka girba. Komai in ka aika a dole ya
Rana ki je! Din da za ki je ki je, ina kallon ki, ni ne nake kurewa munafiki.
ci da addini.
Ina kallon ki. Malam!
Rayuwa yau ta rikice za ci
Kai na za ka dawo?
Na ruwanka.
Kai na za ka dawo?
Ke!
Eh?
Ke!
Ka biyo mace ka duba ka gani mace ce fa?
Ku yi haƙuri dan Allah.
Gwara ni ka dake ni da ka dake ta.
Ku yi haƙuri.
Mata ta ce!
Ko matar ka ce an baka ita dan ka dake ta ne? Haka iyayenta suka ce ma?
Kai ne waliyinta!
Eh? Ko ni ba waliyinta ba ne.
Kai ne mujahilinta!
Ba ni duk ba ɗaya daga ciki. Amma abin da nake so da kai.
Allah gaban shi ya kashe ni tun ɗazu jikina
Haba malam. Ai ko ni ba za ka yi wa irin wannan ba. Balantana mace.
Haka ne.
Eh? To da Allah dan Annabi a yi haƙuri. A yi haƙuri ka ƙyale ta.
Haka ne.
Kin ga baiwa Allah.
Na'am.
Ya haƙuri, kwantar da hankali.
To mu je gida ta dafa min ruwa.
Wuce ki tafi gida.
Mu je gida ta dafa min ruwa.
Wuce ki tafi gida. Haba malam. Ai
To zai ta kore ta da wajen zauna.
yanzu iyayenta suka ji irin wannan.
Da wajen zauna.
Sai mu yi da kai. Billahi azimu sai mu yi da kai. Sai mu yi da kai. Da ka dai da ka rinka dukan mace ba da hakkinta ba. Gwara ni kai mun. Gwara ni kai mun nace. Nace gwara ni kai mun. Wallahi gwara kai ni kai mun. Wallahi
Ci da addini.
ka zo kana cin mutuncin mace. Kowaye kai. Mu in ya so mu ka zo ka yi da mu.
Rayuwa yau ta ruɗe yana ci da addini.
Haka ne.
Lamarin ai ya canza zai ci da addini.
Tun a duniya. Tun a duniya.
In ka shuka
Abin daɗi dai Hajiya.
Wallahi.
Yarinya tana can a gidan miji.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice za ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe yana ci da addini. Lamarin ai ya canza zai ci da addini. Komai in ka shuka a dole ka girba abinka. Komai in ka aika a dole ya dawo maka. Inda lamarin haka ne dole ka shawo duka. A zai ci da addini kuma ya ci da addini. Ya bi ruɗin zamani lamarin launi-launi. Ci da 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 ci ya ci da addini. Ya ci da addini ya ci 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 da addini. Ci da addini. Ci da addini. Ci da.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.